Ga abinci. Ka ci. Ka koshi? Ina da wani tambaya. Dala kai ka ɓoya min komai. Make sure you tell me the truth. Me yasa your brother, why does he hate you this much?
Domin yayana kuma ya tsane ni? Ba dai yayana ba. Yayana yana so na.
Yayanka na son ka. Why do you think so?
Saboda yayana shine mutum na farko wanda ya fara bani abinci a baki da hannunsa bayan rasuwan iyayenmu. Don haka kin ga kuwa akwai soyayya a ciki.
Shine reason ka. Ka tabbata wai Alhaji na son ka.
Sosai. Wai me ke so ki gaya min? Go straight to the point, ki yi magana da ke son ki yi.
Wai me sunanka?
Sunana Amir Umar Mai Nasara.
Amir Umar Mai Nasara. Da ka ce Amir, ka cire Mai Nasara, sai ka bar Umar. That would have been better.
Wai me ke son faɗi min? Ki je kai tsaye ki yi magana da ke son ki. Ki je na wani kwana-kwana.
Saboda shi ne ya ba mu contract mu kashe ka.
Kwantar da hankalinki. Maryam ce ta ce min kina cikin ɗan damuwa, ba kya samun bacci. Shi ne ce bari in zo in duba gani kin samu kin yi baccin ko kuwa idon ki biyu.
Na samu bacci. Don ba da ma ka shigo ba, ai da ba zan tashi ba.
Na sarki. To, kwanta. Kwanta ki bacci sai da safe. Sai da safe. Eh, Allah ya tashi mu kenan.
To, sai da safe.
Kina ji? Ba dai wata damuwa ko? Yana nufin yanayin ɗakin bai miki girma ba, ke kaɗai irin ba kya tsoro.
To in haka ne a kira mun Anti Maryam sai ta taya ni kwana.
Ai ba sai ta zo ai. Ni zan taya ki bacci ai.
A kamar yau.
A wani zauna har ki bacci. In so ki yi bacci sai in tashi in tafi.
Alhaji lafiya?
Ya mana.
Wuce haka. Dare ne, babu wanda ya san ma me ke faruwa.
Dakata, dakata malam, ka ƙara sanin cewa ni mata.
Ya kamata ki sani fa nan gidana ne. Ina da ikon aikata duk abin da na ga daman aikatawa a cikin gidana. Saboda haka ina so ki fahimta kawai, babu wani ɓoye-ɓoye. So nake mu amfani da tunani.
Tar da irin halinka. Ka sani cewa ni matar ƙaninka ne kuma ina ɗauke da cikin shi.
Ciki. Kika bari ya.
Dan Allah malam, fita kan ma ihun ɓarawo.
Ba sai ta kai mu ga haka ba.
Amir, Amir, anya ba zan zo in gudu in bar gidan mu ba kuwa? Wannan wani irin rayuwa ce sai ka ce rayuwar dabbobi. Makullin fa. Yana nufin cewa rufe ni a ɗakin na wannan mutumin? Anti? Anti? A ta rufe ni! Anti?
Amir ɗin da kike mun rashin mutunci domin shi, to ina mai tabbatar miki babu ke babu shi, saboda yanzu haka magana da nake gaya miki ya mutu.
Amir, har yanzu baka daina wasi-wasi akan maganar yayanka ko?
Madam, maganar da kika mun ne ɗazu yake ba ni mamaki. Dan a iya tsawon shekarun da muka ɗauka da shi, ban taɓa ganin rashin tausayi ko imani a tattare da shi ba. Shi yasa abin ya dame ni. Wallahi madam, na shiga ruɗani sosai.
Hello Alhaji.
Regina, Regina, you done a good job, Regina.
Na gode Alhaji. To mun gama ya batun balance ɗin.
Batun balance kan ki damu. Kafin wannan, ina kuka saka gawar Alhaji?
Alhaji, ba ka ce kana son clean job ba?
That is where I do good job. I definitely Regina.
To, Alhaji, balance ɗin fa.
Kar ki damu. Ki turo inda muka saba haɗuwa sai a karɓa ko da yaushe ne za a kawo miki shi.
Na gode Alhaji.
Yaya, lafiya? Lafiya. Am ɗan uwa, Anty Maryam.
Na'am.
Dan Allah ga amanan baby na nan. Fatan za a kula min da ita sosai yanda ya kamata.
Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi. Mai gadi.
Laya!
Mai gadi!
La ilaha illallah. Mista mai hajiya?
Ka zo!
Ah! La ilaha illallah. Hajiya ƙara an kai na.